Wasu mutane a wannan lokaci suna raya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin sun fi kowa san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin su wai saboda suna yin taro a ranar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, taron na nuna farin cikinsu ga mutanen duniya. Sai su taru a mai da shi kamar ranar sallah, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta ɗinke-ɗinke, a yi ta ciye-ciyen abubuwa, a yi ta kiɗe-kiɗe da wasu abubuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka ƙirƙiro a cikin wannan addini. Bid'a ce wanda ba ta da asali a cikin littafin Allah, ba ta da asali cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta da asali a zamanin sahabbai guda ukun nan, attabi'una, as-sahaba, attabi'un wa tabi'ut tabi'in. Zamanin sahabbai ba a samu ba, zamanin tabi'ai mabiyansu ba a samu ba, haka zamanin tabi'ut tabi'in. Wannan abin ya zo ne a ƙarni na huɗu kenan, bayan shekara 400 da rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zai zama addini abin da aka fara shi ƙarni na huɗu, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a ƙarni na farko, kuma kan ya bar duniya sai da Allah ya rufe ƙofa na addininsa, Allah ya ce an cika shi. To ta yaya ma ba za a cika addini tun annabi na raye ba? Akwai wanda ya kamata ya yi addinin kamar annabi ne sallallahu alaihi wasallam? In an ce a cika annabi na raye ba, kenan mu za mu iya yin ibadan da ta fi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To addini ya cika, an buga stamp, amma kuma an samu bayan ƙarni na huɗu wasu sun zo suna amfani da wannan a matsayin nuna soyayyansu ga manzan Allah, alhali wannan ƙin manzan Allah ne. Saboda ni annabi ya yi hani ne, ka ce kai ba za ka yi ba, ba za ka hannu ba sai ka yi abin da ya hana. Nabi ya ce duk abin da bai cikin addinin nan kar ka yi shi, duk abin da ba umarnin shi, ba umarnin Allah, ka nisance shi. Ma wani can ya baka umarni ka ɗauka. To wannan yana cikin munanan bidi'o'i wanda masu yin abun baƙin ciki suna ganin wani lada suke samu. Duk wanda ya saurari, ka saurari abin da malaman da ke zuwa wurin maulidi suke faɗi, ko na rana ɗaya ne, ba don ka yi aiki da shi ba kawai, a'a, ka saurara ne saboda ka ji irin abubuwan da ake faɗi, wanda in muna faɗi a nan wani zai ce ana ƙazafi ne. Idan ya saurara, suna sa manyan lasifikoki su fara yin abubuwa na wa'azi, a gayyato wasu malamai su yi ta faɗin falalan maulidi, falalan maulidi. In ka ji irin falalan ma, ka ce to ko maulidi ka riƙe inda da gaske ne ya ishe ka ka shiga aljanna. Maulidi kawai a ce a shekara sai a maulidi kawai za ka yi, to kai ɗan aljanna ne in dai aka bi bayanan da wa'annan malaman suke yi. Kun ga wannan yana nuna mana cewa lallai wannan ba addini ba ne. Yan uwa musulmi, wannan masu yin wannan wasu ne daga cikin marasa ilimi daga cikin musulmi, wayanda ba su san sunnan manzan Allah ba, ba su san addinin manzan Allah ba, ko kuma ya zamto malamai ne masu take sani, masu ɓadda al'umma, suke yayata wannan abubuwan. Kuma ana yin shi ne wai a wata irin wannan watan da muke cikin, watan Rabi'ul Awwal. Tun ana yi a irin watan ma har an koma yanzu ma kowane wata ma sai a yi wata 6 nan gaba ma wai ana maulidi. Har biyan bashi ake, yanda ake biyan bashin sallah, in la'asar ta kubce ma ai za ka rama. To maulidin ma duk shekara kowa in ta zo, in 12 ga wata ya zo bai da kuɗi, ko mabiyansa ba su da kuɗin da za a yi taron a cashe, to sai a ce a bari, a bari sai nan da wata kaza za a yi maulidin wani. Kowane malami sai an yi mai nashi maulidin. Kowane malami sai an je an yi mai maulidin a gidan shi ko a majalisin shi, ko a je a kama wani wuri can a je a yi ta yi. Wasu sukan yi a masallatai, wasu kuma sukan yi a gidaje na shehunansu, wasu kuma sukan yi a hall, a kama hall inda ake zuwa a yi taron ɗaurin aure ko wani abu makamancin wannan, sai a je shi ma a yi liƙe-liƙen fitillu da wasu abubuwa, a yi abin da za a yi. Kuma mutane da yawa suna halattan wannan taro, mabiya da kuma ga wani ma wucewa zai zo yi kawai zai ji ganga ya ce bari ya je a cashe da shi. Ba wai yana bin wannan malamin ba ne ko ba wannan tunanin yake da ita ba. A'a, kun san duk sanda shaidan yayi kiɗan gangan shi, To mutane duk mabiya shaidan za su iya zuwa wurin ko da ba a gayyace su ba. Wannan gangan ita ce invitation ɗin. A cikin wannan biɗa akwai abubuwa guda biyu, dukan su munana ne, musulunci na fito na fito da su. Ɗabi'a ta farko ita ce koyi da nasara, koyi da kiristoci. Kiristoci suna yin wannan abin har yau, Christmas ko? To daga cikin abu na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtar mu da saba ma Yahudawa da nasara. Sai abu na biyu shine ƙirƙiro abu, ƙirƙira da aka yi a cikin addini, aka kira shi ma addini, kuma har ake ganin cewa wai ana samun lada a cikin shi. An gane ko? Gashi biɗa, gashi kuma koyi ne da nasara. Saboda haka da yawa abun kuma da ke faruwa a ciki, in an cire abubuwan nan ma guda biyu, banda koyin da bid'an da aka ƙaƙaro cikin addininmu, akwai kuma abubuwan da ake aikata na wuce gona da iri game da annabawa, a ɗau haƙƙin Allah a dinga ba annabawa da wasu salihan bayi, su dinga yin wasu waƙe-waƙensu na yabo wanda suke masu wuce gona da iri. Mutane da dama ai sukan ji irin waƙen da suke yi na ɗaukar sifofin Allah suna ba wasu waliyai, suna ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi, bayan annabi ya yi bara'a daga ɗaukan haƙƙin Allah a bashi. An gane? Dan annabi ya ce la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku dinga wuce gona da iri wurin ba da haƙƙina kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wurin ba da haƙƙin Annabi Isa, suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce shi Allah ne. To annabi ya ce a tsaya inda Allah ya tsaye da shi, a tsaye da shi, kar a wuce gona da iri wurin yaba wa annabi da kwarzanta shi har ya zamto an ɗau sifan Allah an bashi. Annabi ya ja kunnen mu, wasu sun ce kunnen su bai jawu ba. Abin da duk annabi ya hana shi suke yi, su yi ta ɗaukar sifofin Allah suna bashi. Annabi sai ya yi fito na fito da su ranar kiyama. Kamar wasu waƙe-waƙe da zaka ga suna yi cikin jama'a, ana yi da sauti ɗaya, ana rera shi, ana buga ganguna, ana wasu zikiri na sufaye wanda Allah da manzo ba su san da shi ba. Domin duk abin da aka ce zikiri, mafi alkhairin zikiri shine Ƙur'ani, sai kuma abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin zikiri ibada ne, ana neman kusanci ne ko? To kar ka nemi kusanci da Allah da abin da Allah bai ce ka nemi kusanci da shi bai shar'anta maka ba, sai ka zama ka tashi da zunubi, domin ka buɗe wata ƙofa ne na lalata addinin Allah da manzansa. Sai kuma babban fitinan da ake yi a ciki wanda ta shafi cakuɗuwan maza da mata, cakuɗan maza da mata. Ko baka je inda suke yi ban, ka zauna a titina zaka ga yadda suke yawo a titi. Mace ta zama kamar namiji, tana yawo kamar wata soja, tana ɗaga tuta, tana kaza. Allah ya tsare mu. Wasu abubuwan ma ba dai sai mun faɗe su ba, kowa ya sani, kowa ma shaidan kanshi ne. Akwai waɗanda ga suna ta bubbuɗe ƙirjinsu, suna wasu abubuwa wanda ya ma fita daga ƙa'ida ta addini. Ko wanda ba musulmi ba bai kamata ya siffanta da wannan ba. A yi ta buge-bugen ganguna yadda ka san kiristoci, ana waƙe-waƙe maza da mata, ana cakuɗa, ana wasu abubuwa. Kuma ga keɓanta da ake yi maza da mata. Idan aka je irin maulidin shehunan nan, sai ka ga maza da mata ana ta warewa a wasu wurare a keɓe. Kuma babban abin da ke faruwa ma, maulidin an fi yin maulidin kwana, kuma mata ma na zuwa a kwana da su, su bar gidajen iyayensu. Wasu matan aure ne ma su bar gidajen mazajensu su je su kwana a wurin maulidi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya ce kar namiji ya keɓance da mace face akwai wani muharrami ko? Mun san da wannan. To amma mace ta bar uwa duniya, wasu sai su bar Kaduna su je Kano maulidi, su kwana kuma a can ko kwana ɗaya ko kwana biyu, sun je ziyarar shehunansu, kuma mata ne ba maza ba ne. Yana cikin abubuwa inda suke munana da ake yi, an bar addinin. Wasu ma suna zuwa maulidin ne ba don su 'yan ɗariƙa ba ne, ko kuma ba su sun yi imani da maulidin ba ne, kawai don su kwashi rabansu ne. Sun ɗauki maulidin wurin cin ganima ne. Dama shi yana sha'awan zinabe da ko sisi, bari ya shiga can ya ci albarkacin maulidi. Za ga suna ta kowa da yawa suna, Allah ya tsare mu kawai. Saboda haka biɗa in aka buɗe ta ba a san inda za ta kai mutane ba. Kullum kuma saboda duhun kai ƙara fasinja take yi, saboda jahilci da rashin karatu, sai kaga ana ta yadda da wannan abubuwan.
Wasu suna shiga saboda manufa ta samun duniya ne kawai, ana haɗa musu kuɗi. Wasu kuma suna shiga ne don biyan wata sha'awansu na duniya, kamar zinace-zinace da wasu abubuwa na alfasha. To kuma wa'annan abubuwan duk suna jawo fitina wanda ba mu san ƙarshen ta ba, Allah ya tsare mu. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan abin da ake ce ma maulidi, idan alkhairi ne to da Allah zai faɗe shi cikin littafin shi Alƙur'ani, sannan manzan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwaɗaitar a cikin hadisansa. Dole da sai an samu hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba wanda za su yi magana akan falalan maulidi. Wa ya dace ya faɗa ma al'umman shi abin da zai zama wata alkhairi fiye da manzanta? Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce babu wani annabi da ya zo ko zai wanda ya zo bayana face ya zama wajibi a kan shi ya nuna ma al'ummansa duk abin da zai zama mata alkhairi. Duk wani annabi da ya zo bayan shi, in ji manzan Allah, ya zama haƙƙi daga cikin abubuwan da Allah ya wajabta mai, primary assignment ɗin shi shine duk wani alkhairi ya faɗa ma al'ummansa wannan alkhairin, ya nuna mata wannan alkhairin, sannan kuma ya gargaɗe ta ga dukkan abin da zai zame mata sharri. Wannan shine babban aikin annabawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo hajji na bankwana yake ce masahabbai, ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Sai su ce ka isar ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi ya san cewa aikin shi na farko da Allah ya kawo shi yayi shine ya isar da saƙon Allah, ya gaya ma al'ummansa dukkan alkhairi da zai kai ta zuwa ga Allah, ya kusanta ta zuwa ga aljannan Allah, ya kuma gargaɗe ta ga duk abin da ya zo ya tarar da ita a kai na sharri wanda zai iya janta zuwa ga fushin Allah, zuwa ga wutan Allah. Kun ji fa annabi ya faɗi, yana daga cikin aikin annabawa su faɗa ma al'ummansu duk abin da zai zama musu alkhairi da duk abin da zai zame musu sharri. To shi zai faɗi haka kuma shi ya ƙi aiwatar da haka? Kuna zaton shi annabi zai ɓoye ma al'umman shi wani alkhairi ya ƙi faɗi? To muna ƙalubalantar masu cewa yana daga cikin san annabi yin maulidin annabi, su kawo mana magana ɗaya cikin hadisan manzan Allah wanda annabi ya kwaɗaitar da mu mu yi wannan maulidin. In suka kawo mu ma za mu yi, in dai ya inganta daga annabi, ko su kawo aya wacce ɓaro-ɓaro ta ce mu yi haka, za mu yi. Ma ba mu yadda da maganan duk wani shehi ba bayan Allah da manzansa, don duk maganansu zai zama yana cikin abin da annabi ya ce mu kiyaye shi kenan, saboda ya yi karo da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Yan uwa musulmi, kuma wannan taro da ake yi da sunan maulidi, da sunan wai murnan haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, da alkhairi ne a cikinsa, ko da annabi bai gaya mana ba, to da wanda ya fi dacewa su gano haka su ne sahabban manzan Allah. Domin me? Su ne suka fi ilimi a wannan al'umman. Saboda waye malaminsu? Malaminsu shine manzan Allah. To su ya kamata su fara gane falalan maulidi, su ya kamata su fara gane irin ladan da ke cikin maulidi. Sannan kuma dalili na biyu, su suka fi kowa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi mu ilimi saboda annabi ya koyar da su. Sun fi mu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su suka zauna da shi, suka san ɗabi'unsa, suka zama sirikansa, ya zama sirikinsu. Yarda ce ta kawo haka da san juna da danƙon zumunci. To duk ba su yi maulidi ba, ba a taɓa ruwaito mana kalifofin nan guda huɗu wani ya yi maulidi ba saboda san manzan Allah. Sai aka wayi gari kawai wai a yau rana tsaka wasu za su yi ta kawo mana wasu shaci faɗi da wasu kwatance wai na falalan maulidi. Ba za mu yadda da wannan ba, saboda umarnin Allah da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai muke bi. Amma yau an wayi gari saboda lalacewan al'ummanmu, ba ma wai wai maulidin annabi ba, wai kowane yaro ma wai an mai maulidi. ‘Ya'yanmu ma muna musu maulidi. To an hana ka kai maulidin annabi, to kuma ya ka zo kana maulidin ‘ya'yanka, da ‘ya'yanka da annabi wa suka fi daraja? Da haihuwa, ranar haihuwa annabi da ranar haihuwan ɗanka, wanne ya fi maka daraja? Wanne ka fi farin ciki in ya zagayo?
In dai so ke sa, in daga cikin soyayya shine a mutum birthday, a ɗan karrama shi ranar haihuwar shi, ko da da kalmomi ne ko ba da kek ba, in wannan soyayya ne ka yadda yana cikin nuna so, to kawai ka yi maulidin Annabi kawai ka huta. Shi ya fi dacewa ka yi ai, shi ya fi dacewa ka nuna ma soyayya ai. To amma mun waye gari muna ganin kaman wannan da muke ma 'ya'yanmu, muke ma matanmu, wai shi ba maulidi sunan shi ba, sai an kira abu maulidi sannan zai zama bid'a. Amma ku da kuke yi ma 'ya'yanku, kuke ma matanku, ku yi ta saya musu kaza, ku musu kaza, wasu ma a je a kama hall, a 'yan uwa da abokan arziki a taru, a kakkarya kashin kaza, a yi wasu abubuwa. Amma wai duk ban mu yadda maulidi, ya ga mutum Ahlus sunna saboda kuɗi na ziga shi, ya rasa inda zai kashe su, bari ya yi bid'a. To wannan abin da kake yi, bawan Allah, ko ka kira kanka Ahlus sunna, a daidai wannan wurin ka zama mubtadi'un, ka zama dan bid'a, ka zo da bid'a, ka zo da sabon abu cikin addini. An gane? Duk da wasu bambancin su da na masu yin maulidi, masu maulidi suna da hadisai ma da abubuwa da suka ciranto daga waliyansu da ke nuna falalan maulidin da ladan da ake samu a daren maulidi. Amma su masu ma 'ya'yansu ba su ce akwai lada ba, ba su ɗauke shi addini ba, sun ɗauke shi koyi ne da iyayensu Nasara da Yahudu. Suna koyi da Yahudi ne. To iyaka mu ce sun yi me? Sun yi laifi ko? Saboda koyi da Yahudu da Nasara, Annabi ya hane mu daga wannan abubuwan. Kun fahimta? Saboda haka mu yi ƙoƙari, bid'a tana ƙara tsanani idan har ya zamto ana kawo mata wasu dalilai da ke nuna ƙarfinta a addini, har a nuna tafi wasu ma abubuwa daga cikin addinai kawo lada. To kaga ana raba mutane da koyarwar manzan Allah kenan. An ce akwai wani ɗan abu da za a baka a cikin saƙon 3 ya fi ka sauke Ƙur'ani sau 10. To ya za ka ɓata, in dai ka yadda za ka ɓata lokacin ka kana karanta Ƙur'ani ka sauke sau 10, bayan ga shortcut, akwai wanda bai san shortcut? To mu ba mu yadda da wayannan abubuwan ba ne, saboda muna so mu tsira a gaban Ubangiji. In kana son ka tsira, sai ka yi ƙoƙari ka so Allah, ka so manzansa. San Allah da san manzansa shine yi musu biyayya. Duk abin da suka faɗi suka ce a yi, ka yi. Abin da suka hana, ka hana. Kar ka yi addini sai abin da Allah da manzo suka kira shi addini. Duk abin da bai zo daga Allah da manzo ba, ka guje mai kawai. Ka yi addini da abin da Allah da manzo suka yi. Yanzu kenan wanda yake ganin cewa sai an yi maulidi ake son annabi, he mu ce duk sahabbai makiyan annabi ne, su da basu mai ba. Tabi'ai makiyan annabi ne, tabi'u tabi'ina makiyan annabi ne. Bayan muna da yaƙini cewa sun fi mu ma san annabin, kuma sun fi mu ilimi da sanin addinin da annabi ya zo da shi. Saboda haka yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan bid'a. Irin waɗannan abubuwan da suke zuwa a wannan zamani, waɗanda suke janye imanin mutane, suke ruɗin mutane, Allah ya tsare mu, ya tsare 'ya'yanmu, ya tsare matanmu, ya tsare dukkan al'ummanmu. Zan hau mumbarin na wani bawan Allah ya ce in mai addu'a, yana da wata buƙata ta musamman. To muna roƙon Allah ya biya masa wannan buƙata. Sannan dukkan musulmi masu wata buƙata ta alkhairi, Allah ya biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة.